Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 72. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abu Sufyan da yake cike da farin cikin ganin yadda yaransa suka sake yin kyau da ƙiba haɗe da fresh, kuma ga yadda ya samu Amina ba wa Jalila abinci a baki, ya tabbatar masa da suna samun kyakkyawar kulawa, hakan yasa ya fasa ƙuduri da ya zo da shi. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da an ce an ce ba ko? To, mu je. Sorry, son in law. Ka san baby Jalila ta jima bata ga dadinta ba. Daɗi shi ma haka. To muna murnan ganin junanmu ne ko? Kowa dariya ya kiran Abbi Ammi tai a waya ta shaida masa ma Abu Sufyan ya zo. Kankace mai falon ya kace mai da surutun Jalila da Ibtisan da Abu Sufyan da suke ta zuba hira, shi kuwa sai biye musu yake yana ta shan dariya. Iya su ukun suke hiransu, sai ba sa labari suke. Su dai su Hajjati da su Ammi shiru kawai suka yi suka zuba musu ido, har da ma ACP John da ya jima bai ga Jalila na irin wannan doguwar maganar ba. A haka Abbi ya sauka ya same su, hannu ɗaya saka a kunnensa cikin wasa ya ce, "Tun daga fat ɗina nake jin wannan hirar taku. Oh, wato daddy's girls sun ga daddy kenan ko?" Ya ƙara shi magana yana zama. Suna dariya suka gaisa da Abu Sufyan. Fitowa ya cikin shirinsa na kai Hajjati anguwar da ta ce zai kai ta yanzu. Ya san yanzu ta gaji ma da jiransa, duk kuma Asmita ce ma ta bashi wannan matsala, ta ɓata masa lokaci da ya ce a ce ma tun ɗazun ma sun fita. Yana tafiya har ya kusan ƙarasowa fat ɗin Salim, daga nesa ya hango shi yana waya. Cikin ɗagun kai da nuna bai san ma da shi a gun ba ya saka kai ya yi wucewar shi abun shi. Salim da ke waya ne ya bi bayansa da kallo cike da mamaki, amma da ya tuna abin da ya faru jiya sai kawai ya girgiza kai, wato saboda ya rabu da ƙanwarsa ne ya sa Sagar ya daina yi masa magana. CG Sudais da ke daga nesa ne yana kallon duk abin da yake faruwa, girgiza kai kawai yayi dan ya san dole hakan zai biyo baya, domin wannan abin da ya faru a cikin gida tamkar rusa ahali ne. Ko da suka shiga motar yana driving, Hajjati yana daga gefensa zaune sai surfa masa masifa take yi na ajiye ta da yayi bai fito da wuri ba. Shi dai babu ma abin da ya ce mata, tuƙi kawai yake hankalinsa akan titi. Tsaki ta yi shiru dan kanta. Ganin suna ta tafiya bata ce masa ga inda ma zai kai ta ba ne yasa ya dan dube ta ya ce, "Hajiya, ina ne za mu je ne?" Cike da masifa ta soma cewa, "Jahannama za mu je, ka ji dan kwal uba. Tun da ka manta da inda na faɗa maka, ai sai ka kai mu jahannama ko? Tun da kai ka cika cikakke." Dariyar mugunta ya aransa ya ce, "Za ki ko ki ga jahannama ganin idonki." Kafin ya ƙara speed ɗin motar nan ya fara zuba mahaukacin gudu akan titi ba kowa kamar za su sashi sama. A gigice Hajjati ta fara cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga ta kaina, shikenan yau ajali na ya sa na biyo Sagar." Shi kam ko a jikinsa sai ma lailaye mota yake na ƙara gudu kuma. Kankace ko Hajiya ta fara hawaye, "Kai dan ubanka a je ni anan, na haƙura, ka sauke ni kawai in ci maka ko in ci maka mutunci. Kai dan ubanka ka sauke ni na ce ko." Ganin duk maganar da take yi yayi banza da ita tana ta tukin sa, ta ci gaba da cewa, "Kai wa uwarka Huraira dan ubanka Ismail, ka sauke ni anan. Na fasa zuwa, ja'iri mara mutunci." Sai da ya niyya dan kanshi kafin nan ya rage gudun yana fashewa da muguwar dariya. Ga Hajjati da ta haɗa zufa sai sauƙi ajiyar zuciya take tamkar motan babu AC akai akai. "Kai sauke ni nace, kai maza ka sauke ni tun da kai baka gaji arziki ba. Na fasa, aje ni a nan, Allah zai kawo wanda ma zai maida ni gida, amma kan motar kan kam na haramta maka na hawa dan na ga ma baka da burin da ya wuce ma mu mutu." Yana dariya ce, "Hajiya, ke fa kika ce jahannama zan kai ki." Ya faɗa yana kuma tuntsurewa da wani sabon dariya har da dukan steering mota. Ya kuma cewa, "A'a Hajjate, ni kan ma ba zan bar ki a nan ba kam. Kai dan uwaka ka sauke ni ko ana dole ne? A wace tsiyar motar taka da take nan kamar ma gwangwani, ni ma magani na ma da na shiga ai." Yana dariya, "Tom, yanzu faɗa min ina zan kai ki, in kuma ƙara gudun motar nan ne kike so, to shikenan." Da sauri ta furta, "Abuja Sheraton zaka kai ni." Har suka isa gidan da zai kai ta, bakin Hajiya bai yi shiru ba, zagi kam tana ta masa ta uwa da ta uba har aka je wannan gida. Hatta motar tasa sai da ta kwashe wa albarka, sannan ta ɗau alƙawarin sai ta faɗa wa Abbi abin da ya mata. Wato ita zai ajiye akan titi ya rinƙa yin gudu yana yin lailayi da mota, ko yana son ya kashe ta kenan.
Yana dariyar ta ya juya ya koma abun shi. Bai tsaya ko ina ba sai hospital. Ko da ma ya shiga ciki ya samu tarin patient suna jiran shi domin ana jiran a ga doctor. Nabila da Zara ne ma suka zo gidan Nabiha da Sele. Suna zaune a falo sun yi ɗan wake suna ci, har ma da shi Sele ɗin yana gida bai fita aiki ba. Nabiha da ke zaune a gefen shi ta ƙara barbaɗa yaji a cikin ɗan waken da suke ci tare. Ci da hannunsa yayi daga cikin ɗan waken. "Babe, na ga alamar ba kya son mu ci ɗan waken nan ne tare ko? Shine ma dan ma mugunta kike ƙara yaji a ciki ko?" Dariya Nabila ta yi. "Ai sirkina Nabiya akwai mugunta, ta san fa sare ma baka son yaji, shine fa za ta cika maka yaji fa. Ƙyale dai, ku ƙara min naku in ci tunda dai ta haramta min nata." Tana jinsa tana ci tana dariya abinta. Zara ta jawo kwanon ɗan waken gabansa tana cewa, "Ƙyale ta sirkina, zo zo mu ci a nan." Gwalo ya ma Nabiha ɗin ya saka hannu a kwanon su Zara suka ci gaba da ci. Abin gwanin ban burgewa, in ka gansu ba za ka yi tunanin cewa wai shi da ƴan uwan matarsa ba ne, za ka fi tunanin ma shi da ƙannensa ne ko kuma ma wasu ƙawaye ko kuma wasu irin ƴan goggo da ƴan kawu ɗin nan. "Babe, ban wayarka dan Allah in kira Asmita, ta ce min ya Sagar zai kawo ta, kuma ma shiru har yanzu ban ga sun zo ba." Sele ya ce, "A'a, Sagar ya ce min sai jibi za su zo." "To ni kam kafin su zo ya kamata ma mu je, kaga na kwana 2 ma ban je gida ba, amma kai kusan kullum ma kana zuwa." "To babe, ki bari za mu je, kar ki damu. Ranan ma Ammi ta ce wai ba zan kawo ki ba ne, na ce ai dole ma mu zo." "To ai hi kenan, in za ku yi mu ma za mu ku rakiya, tunda dai Asmita bata da mutunci, tunda ta daina zuwa ma makaranta na daina ganin ta. Gwara ma Sabriya ma na san ma bata gare ni da ta zo min," cewar Zara. Haka suka ta hiransu suna ɗan tattaɓa an ce an ce. Ibtisan ce ta zo wucewa, Ashman yayi saurin kiranta. "Ibtisan, zo ki kira min antinku." Da alamar confused ta ce, "Wata antinmu?" "Ramisa mana." Sai da ta yi dariya kana ta ce, "Tom." Sannan ta wuce part ɗinsu. Ta samu Ramisa da Ikilas sai Farsa ke ɗakin. "Antinmu, yayanmu na kiranki." "Tom, na ji ƙanwata, bari in je." Hararan wasa Ibtisan ta mata. "A'a kam, kar ma ki fara yauwa." Fita ta a ɗakin tana dariya ta sauka downstairs. Babu kowa sai iya shi Ashman ɗin. Zama ta a kujerar da ke facing ɗinsa cike da yanga ta ce, "Barka ya Ashman. Wannan shine shigewa ciki da kike yi ba ki sake fitowa ba ko? Anya kin yi missing ɗina ma kuwa?" Hannu ta saka ta rufe fuskarta da shi tana dariya. "Wallahi na yi, kawai dai you surprise me. Ban yi tunanin ma za ka zo yau ba. Sai abun yake ta bani mamaki." "Eh, ban gaya miki ba ne saboda ina son in baki mamaki, shi yasa ma ban gaya miki ba. Yanzu dai ma me labari? Faɗa min me aka yi miki, me kuma aka ajiye min? Duk ki zaɓa ki faɗa min, kin ji? Abin da ya kamata fa in kunne na zai ji shi zaki sanar da ni. Wanda kunne na bai kamata ya ji ba to ki sirranta min, kin ji? Sai dai kan ka faɗa min me kake so in maka, ka zaɓa da kanka." Wai ga waye ga babu kowa a falo kuma babu wanda ma yake zuwa. Ya saka ya miƙe ya je gaban kujera da take zaune ya tsuguna a gabanta. Zaro ido waje ta yi ta ƙarewa falon kallo kafin ta ce, "Ya Ashma, what are you trying to do? Kar wani ya ganka a tsugune please, dan Allah ka tashi kaji. Ba amfanin wani ya ganka ka tsuguna a gabana." Bai ce mata komai ba ya fito da wani beautiful ring a pocket ɗinsa, ya kamo left hand ɗinta, ya zura mata ring ɗin a yatsanta na kusa da na ƙarshe kafin ya kawo hannun bakinsa ya yi kissing ɗin hannun nata. Murmushi kawai take tana kallon cutie face ɗinsa. Ɗago da fuskarsa yayi shi ma yana kallon ta. Slowly ya ce, "Ina son ki Ramisa, ina so in ƙare rayuwata da ke har abada, bana fatan wani abu shiga tsakaninmu na ɓacin rai. I promise to be a loyal husband to you. I will stand by your side during the hard times and the good times. I will take good care of you no matter what. There's nothing will make me to betray you. Fatan ke ma za ki zama haka a gare ni. Please Ramisa, say yes to him. Say yes, Ramisa." Su Ikilas, Farsa, Asmita, Umaisha, Ibtisan da ke daga bayansu suna yi musu bidiyo suka faɗa fuskokinsu duk ɗauke da farin ciki na proposing da Ashman ya yi wa Ramisa. A ɗaya gefen kuwa CG Sudais ne, sai Sahil, ACP John suna gefe suna yi musu tafi. Da mamaki suke kallon su, they are all blushing. Suna mamakin taya ma suka zo nan ɗin. Ƙarasowa kusa da su CG Sudais ɗin yayi yadda kika faɗar Ashman ya ce, Well done, bro. Kai kuma ana propose kafin aure, kai sai bayan aure ne za ka yi? Dariya ya furta, "Yes, lokacin ban yi tunanin cewa she is my destiny ba ne, sai da ma ta zama mallaki na." Duk dariya suka yi suna ƙarasowa kusa da ita. Ita kuma Ramisa kanta a ƙasa sai wasa take da zoben da ya saka mata a hannuwa tana murmushi, wanda murmushin nan ya ƙi kauce a fuskanta. Ibtisan ta ce, "Please Ramisa, ki ba wa yayanmu amsa. We are all waiting." "Yes Ramisa, say yes to him," cewar Sahil ya faɗa yana murmushi. Haka suka haɗa baki suna "Say yes, say yes, say yes, yes, say yes." A hankali ta ɗago kanta ta sauke shi akan Ashman kafin nan ta riƙe hannuwansa guda ɗaya. Under her breath ta soma cewa, "Ya Ashman, I am yours forever, for better for worse, for richer for poor, in sickness and in health, to love, to cherish, and to be obey till death to us apart. I will fight with you and for you. I promise to always be there for you. I will always be honest and loyal to you. I love you so much, Ya Ashman." Wani ihu duk suka saka jin kalmomin da ta faɗa musu masu zafi, kafin nan suka hau musu tafi. Tsabar daɗin da ya ji bai san lokacin da ya jawo ta ya rungume ta a jikin shi yana murmushi ba. Oh my God, Ramisa ba iya Ashman ta kashe ba, har ma wannan abubuwan da ya gaba ke ɗaya dai za su iya saka ka wani yanayi. To bari mu je gaba. Gaskiya ban taɓa sanin wannan ƙanwar tamu air love ba ce sai yau. ACP John ya faɗa yana zama akan kujera domin tabbatar da abin da ya gani. Dariya suka yi. Asmita da ta gama yin bidiyo ta tura wa Sabriya ta WhatsApp ta ce, "Yauwa, na tura wa my Tom tunda ita bata ma bata nan, ba a yi da ita ba, an yi babu ita, amma za ta gani a waya." Zama suka ya fara aka fara yin hira ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Flight ɗinsu ne ya yi landing a Murtala Muhammad International Airport of Lagos. Saukowa ta yi daga steps ɗin jirgi ta fara tafiya a hankali. Tunani take ita da za ta je Maiduguri me yasa kuma ta taho Lagos? Deciding ta yi za ta koma hotel room, da safe sai ta wuce. Hakan yasa ta tsayar da taxi ya kai ta akan ya kai ta hotel. Reception ta je ta biya kuɗin ɗaki aka bata key. Tana tafiya tana tunanin yanzu ta ina ma ta san za ta ga wanda ta fito nema. Kawai ta ji mutum ya bangaje ta sai da wayarta ta da room key ɗin da aka bata suka zube a ƙasa, shi ma wayarsa ya faɗi. A tare suka sunkuya, kowa ya ɗauki abunsa, suka miƙe suna cewa juna, "I'm sorry." Maganar ta maƙale waye a makoshinta ganin wanda yake a gabanta sosai ta zare idanuwa kafin ta nuna shi da yatsa. "You?" Da mamaki kalle ta ganin yadda ma ta tsare shi da idanuwa kamar wacce ma ta san shi, har ma tana nuna shi da yatsanta. "Excuse me, ma'am, a ina kika san ni?" Murmushi dai kafin ta kalli gefe da gefe ta ga babu kowa a wajen ta ce, "Ka tuna lokacin da kai kidnapping ɗin 'yan mata 30 a Maiduguri? To har da ni a cikinsu." Kallon baki da hankali ya mata. "Hi madam, akwai abin da yake damun ki ne? Ni ɗin ne na yi kidnapping a Maiduguri?" "Eh mana, tun daga lokacin nake ta neman ka sama ko ƙasa amma ban gan ka ba. Hakan yasa na taho Najeriya domin in neme ka da kaina. Alhamdulillah, sai yau gashi Allah ya sa na ganka." Tsaki kawai yayi ya wuce ta kawai abunsa. Bin bayansa ta yi da sauri sauri dan kar ya wuce ta, ganin ta ɗan bashi rata. Kuma wannan shine babban dama a gare ta. Shigewa room ɗinsa yayi without any thinking. Salsabila ita ma ta shige ɗakin. Ta same shi tsaye yana cire iPhone watch da ke a hannunsa. Daga bakin ƙofar ta tsaya tana mayar da ƙofar ta rufe. Kallon ta yayi na 'yan sakwanni kafin ya haɗe fuskarsa babu alamar wasa ko ɗigo ya koma ainihin azzalumi mugun shi. "Me kike buƙata a gurina? Ke ɗin wace ce kuma daga ina kike?" Cikin nuna damuwa ta soma cewa, "Sunana Salsabila Umar Kabir daga garin Egypt. Amma mu 'yan Maiduguri ne, amma muna can ne da rayuwa. Tun lokacin da ka sace mu, wasu yara a mota za su je airport ta hanya, to har da ni a cikinsu. Tun daga wannan time ɗin Allah ya jarabce ni da sonka, wallahi tallahi, wallahi tallahi la'azim. Tun daga wannan rana nake neman ka ruwa a jallo, amma babu ko ɗigon labari a kanka. Hakan yasa na nemi alfarma a gun mamana na taho Najeriya don in neme ka da kaina. Ina ƙaunar ka, ka yadda da ni, wallahi ina son ka." Dariyar rainin hankali yayi. "Kowa na neman tsari da tsira daga wajena, amma ke kin zaro rayuwarki cikin nawa tsabar rashin rabo. To ni akwai wacce nake so kuma ma sunanta." Da sauri ta riga shi faɗin, "Asara." Kallon ta yayi da kyau kafin ya ce, "A ina kika san haka?" "Na san haka ne lokacin da ta zo ceton, I think, boyfriend ɗinta daga wajenka har ka harbe ta."
A nan na ji kana kiran sunanta, hakan yasa na fahimci ita ɗin masoyiyarka ce. Amma kar ka damu, ni bana da wani matsala, ko mata nawa ne zaka iya aure, daga ɗaya har zuwa uku, ni ko in zo ta huɗu ma, ni bana da matsala. Wallahi ina son ka, Allah ya jarabce ni da son ka, dan Allah ka yarda da ni. Duk da son basar da ita da yake son yi, amma ya gagara ya tsaya kallonta. Sai kuma ni ban da tsarin yin rayuwa da mata biyu. Ni kuma ina son ka, dan Allah. Kar ka yi min haka, saboda kai na baro gidanmu, na baro kowa nawa, wallahi bana jin zan iya rayuwa da wani in ba kai ba. Gashi ma ko sunanka ma ban sani ba, don Allah ka taimaki rayuwa na, kaji. Taɓe baki yayi. Salsabila kike kowa? Me sunanki? Tun kafin ma dare ya ƙure miki. Ina son ki tattara ya naki ya naki ki koma ƙasar ku. Kin gane ko? Ina da wani abubuwan da zan yi, sannan kuma na gode da sona da kike yi. Tunda na rasa mahaifina da mahaifiyata, ban kuma jin wani ya ce yana sona ba sai ke. Ƙarasa shigowa ɗakin ta yi, ta tsaya ɗan nesa da shi kaɗan. Shin wani mugun abun kake shirin yi? Menene yasa kake cutar da rayuwar mutane? Shin an taɓa yi maka ba daidai ba ne yasa kake ɗaukan fansa akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba? Ko da an yi maka ba daidai ba, amma yafiya. Duk wani musulmi ana son ya kasance mai yafiya, sai kuma ka zama mai yawan yafiya, sannan za ka zama mai yawan farin ciki a rayuwa. Domin riƙon mutum a zuciya bai da wani fa'ida sai damuwa da ƙunci a cikin zuciya. Haka zalika duk zuciyar da ta kasance mai yawan yafiya, to tabbas mai ita zai rayu cikin hutu da kwanciyar hankali. Babu wanda ya yi min komai, kawai dai hakan ra'ayina ne. Kar kuma ki sake cewa za ki min wa'azi, bana buƙatar ki tafi, ki bani gida, ki bani wuri, ki koma gida, kar wani abun ya cutar da ke, domin ni bana buƙatar ta dalili na ki cutu. Zama ta ya kujera da ke kusa da ita. Tom, ka san abubuwa a kaina, ni baka faɗa min komai dangane da kai ba. Cikin ƙosawa da surutunta da ya ishe shi ya ce, sunana Fuad Abubakar Daula, the famous criminal. Dan Allah ki daina min wannan tambayar, ki tashi ki je, kin ji ko? Dariya ta yi just the looks for his face. Ta san yau ya gaji da surutunta, amma ita in tana magana da shi wani daɗi ne take ji. Na rantse. Daɗi ne ke ratsa ta ta ko'ina. Gani take wani dama ta samu na yin magana da shi, jin ta take yi wata mai sa'a a rayuwarta. Haka take jin kanta. Na ce masa nan da kwana 2 ma zan dawo. Can I spend my days with you, please, my Fuad? Kallon ta yi da kyau, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya karance ta tas. Haka kawai ya ji hankalinsa ya kwanta da ita. Ganin daga yadda ma yanayinta kaɗai ya nuna daga gidan mutunci take, kuma gashi ita ce first in history da ta karya record. Ita ce mace ta farko da ta taɓa cewa tana son shi a rayuwa. Ko ma ya ce mutum wacce ta taɓa cewa tana son sa, mace ko namiji. Ita ma ya cire ta a jerin waɗanda ma zai illata, kamar yadda ya cire Sabriya da Asmita a cikin jerin waɗanda zai iya illatawa a rayuwarsa. Shikenan. You can, but any movement zaki iya nema na ki rasa, okay? Cikin jin daɗi ta gyaɗa masa kai alamar ba damuwa, ta amince. To, a can America kuwa, tun da ya dawo bai sa ta idanuwansa ba, hakan yasa bai yi wani tunani ba, ya shiga bedroom ɗinsa ba tare ma da ya duba ko ya ji ko tana lafiya ko akasin haka ba. Ko da ya shiga, direct investigation room ɗinsa ya wuce don ma gudanar da bincike. Bincikawa ya yi daidai lokacin da Sabriya ta ce ta ga Fuad da kuma ma dawowarsa da ya yi, sai dai ko da ya duba ita kaɗai ce kawai dai ya gani tana magana, babu Fuad a gun. Sai da ma ya duba kaf ilahirin gidan, amma bai ga ko da shigowar wani baƙon dabba ba ne balle mutum. Kafin ya kalli time ɗin ya ga ƙarfe 8 da mintuna 30 PM. Kusan awansa 2 da dawowa, amma bai ga Sabriya. Hakan ya sa ya duba kyamarar ɗakin tun daga ƙarfe 5 zuwa yanzu, duk a kwance ya ganta, kusan ma zai ce bai ga ma inda ta yi motsi ba. Da sauri ya fice a ɗakin bincike ya nufi bedroom nata. Yanda ya ganta a system hakan ya shiga ya same ta. Cikin zafin nama irin nashi ya hau kan gado ya taɓa wuyanta, ya ji zafi rau sosai. Ga jikinta duk ya bi ya sake. Da sauri ya ɗaga ta ya dawo da ita jikinsa, amma me jini ya gani a inda ya ɗaga ta, duk da ba wani mai yawa ba ne, amma ya ɗan ɓata bedsheet ɗin. Farat ɗaya ya fahimci period ɗinta ne ya zo mata. Ba tare da wani ƙyama ko kuma wani abun nan ba, ya ɗauke ta ya wuce da ita bedroom.
Ya shiga da ita toilet ɗin bedroom ɗin, ya saka ta a jacuzzi da kayan jikin nata, ya saka wa wata kafin nan ya fara tunanin to ta ma ya san ma zai raba ta da kayan jikinta har ya yi mata tsarki. Da ya gama baya da wata zaɓi, a haka ya yi shahada kawai da ya fara cire mata kayan jikinta, yana ɗan ciccire kayan yana wankewa. Yana mai da fuskan shi a gefe yana ɗan kakkawar da fuska. Kaf kayan jikin sai da ya cire su kafin nan ya saka mata ruwa a fuska kusan minti 1 kafin nan ta ja dogon numfashi sai kuma ta fashe da kuka. Wayyo momi, ki zo, mara na ciwo yake, momi mara ta. It's okay, it's okay. Yanzu na kawo miki, zan kawo miki magani ki sha, yi shiru. Kallon sa ta yi ta gyaɗa mai kai. Duk da yanzu cikin baya mata ciwo, amma ɗazun ta sha ruwan madaran azaba har kamar za ta mutu haka take ji. Ita bata ma san ma me ya faru ba, ita dai ta san tana cikin jin azaba sai kuma ta ji shiru. Ta ke Salsabila, Salsabila kike kowa? Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni da na ji sunan ma na yi tsammanin daga cikin ɓangaren mutanenmu ne mutanen ɓoye. Ashe kuma daga cikin mutanenmu ne mutanen zahiri Salsabila. Ni dai ban taɓa jin wannan sunan ba. Ko da yake ai suna ne na Larabawa ko? To duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku shugaban bare-bari na duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji One.